Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 25. A can asibiti kuwa ya Shek ne ya ƙaraso gaban Rufaida wacce tuni ta dawo hayyacinta, sanadiyyar fitar da maganganun da suka toshe mata ƙwaƙwalwarta da ta yi. Tarwar tunaninta ya wanye ta shigo cikin hayyacinta tana jin kanta a matsayin Rufaidarta. Babu ɓata lokaci ya Shek ya zauna a gabanta yana faman lallaɓa ta da kalamai masu sanyi tare da share mata hawayen da suke ta zubowa daga cikin idanunta, wanda tamkar tun da su tuntuni take son ta yi. Ya malam gaba ɗaya ya ji ya rikice ya ruɗe ya rasa fahimtar komai, tamkar mafarki haka yake ganin komai, wai har a ce Rufaida ‘yarsa ta ci naman mutum. A ransa ya ce kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Alhaji Bature ya cuce ni, ya ha'inci rayuwar ‘yata Rufaida. Kamar zai zub da hawaye haka idanunsa suka yi luhu-luhu, ya yi bala'in daɗewa cikin jimami jin hakan. Zuciyarsa tana jin tsananin baƙin cikin abin da ya jijji. Amma daga bisani da ya ƙyallara ido ya kalle su ya ga yadda ya Shek yake ta lallaɓa ta, yana kwantar mata da hankali yana ya galgala ta, sai ya ji wani uban girman kai ya turnuƙe shi. Wani muguwar zuciya ce ta shige shi wanda ta shiga ƙulla masa tunani kala-kala a ransa. A ransa ya shiga rayawa cewa an masa jifa ne da mugayen aljanu masu jifa da mummunan uƙuba, kuma ai dama bai da wani maƙiyi a duniya wanda bai san ganin ci gabansa a rayuwa face ɗan uwansa Zaidu da mahaifiyarsa Hajiya Mama. Alama so kawai ake a raba shi da ‘yarsa Rufaida, shi ya sa aka kawo shi cikin arna ana ta shirya masa wasu zantuka da ba sa ma kama da hankali. Yo in har da gaske ake yi to ina shi Alhaji Baturen, ƙaryar banza ƙaryar wofi, in adalci za a yi ai sai a kira shi shi ma ya maimaita abin da ya afku ko a nuna masa gawarsa tunda an ce masa ya mutu. Shi ma a ta ina Rufaida ta iya harba bindiga, shi fa ba zai taɓa amincewa da zancen kafiran arna ba. Ya Shek ne ya rungume da Rufaida a jikinsa cikin shafo kanta yana ta ba ta haƙuri, yana lallaɓa ta har ta samu ta natsu ta daina kukanta a bayyane. Shi ko ya malam bai ko motsa daga inda yake ba, an bar shi ne cikin wani yanayi na duhun jahilci da ke zuga shi da kuma tsananin tausayin ‘yarsa da bai so ya amsa. A hankali ya Shek ya ajiye kan Rufaida a filo yana mai cewa bari in je in kira likita ya ƙara duba ki ko ‘yata. Rufaida cikin yanayin gigicewa ta riƙo rigarsa tana girgiza kai cikin kuka ta ce, Kawu Zaidu don Allah kar ka kira su, ni gida kawai zan tafi, don Allah ka tafi da ni wajen ummana. A harzuƙe ya malam ya ƙaraso cikin hayagagar masifa da take bayyana halin ruɗewar da yake ciki na jin tausayin halin da ‘yarsa take ciki wanda bai son bayyana a fili. Bakinsa rawa yake ce ke dalla ki ma mutane shiru, aka ce ki kwanta ki jira likita. Mutuniyar banza mutuniyar wofi, shashashan yarinya kawai. Ai sai ki kashe kanki tunda ke ba ki son zaman aure. Ina dai da ke za a haɗa baki da arna a zalunce ni ko? Rufaida mene miki da za ki tsangwame ni a rayuwarki? To alhamdulillah yau ga shi nan dai kin je kin jefa kanki a cikin wata mummunan uƙuba. Wai har ‘yar ke ɗin nan kisan kai kika yi ko? To da ke da waɗanda suka ɗaure miki gindi yau duk kun ga illar bijire min da kika yi. Wallahi da ke mai biyayya ce da babu mahalukin da ya isa ya cutar da ke. Kin nuna min ba ki ji, kin ɗauko tsana kin ɗora ma mijin da na zaɓar miki. To wa ya san ma asalin gaskiyar? Ke dai ki ji tsoron Allah ki rabi da bin shawarwarin kafirai. Idan kuwa ba ki daddara ba da ke da wahala a rayuwarki yanzu kuka ƙulla. Shashashar yarinya kawai. Allah ya wataran naka ya lalace.
Shiru Rufaida ta yi tana ta kallon bakinsa kawai don bata ma san a wane matsayi zuciyarta ya ajiye shi ba. Ya takan iya da a ce ta yi fatan a ce ya za ta iya tsine wa mahaifinta, da yau ɗin nan babu tantama da ta tsinewa duk wata alaƙar da take tsakaninta da mahaifinta ya malam. Murmushin takaici ne ya shiga kubce ma ya Sheikh yana kallon sa, shi ma yana ta shan azabar mamakin nisan duhun jahilci da ya kange rayuwar ɗan uwansa, wanda ya bayyana masa a matsayin taɓin hankali, don wallahi ya wuce a ce da shi tsantsar jahilci. Da har ya wuce zai fita daga bisani kuma ya da ransa a tsananin ɓace ya ce, "Na rantse maka da Allah ya yi Bukar, idan na dawo na samu ka matsa kusa da yarinyar nan ba za ka ji da daɗi ba. Muddin ka sake cewa arna kafirai da muka jefa ta cikin wannan halin mu za mu cire ta, kai sai ka je ka yi ta yi mara imani kawai." Yana furta hakan ya fizge jikin shi a cikin tsananin fushi ya waje don bai da buƙatar jin mai zai ce masa. Wani kallon banza ya malam ya bi ƙofar da shi gaba ɗaya, amma ina tsananin girman kai da mugun ƙin gaskiya ya tafi ya yi mai dabaibayi. A kangare Rufaida ta kwanta a yayin da kunnuwanta suka yi jim suka ɗauke gaba ɗaya, babu abin da take maimaita a ranta face kalmomin da mahaifinta ya gama furta mata, wanda a wani ɓangaren cewa da ya yi rashin masa biyayya ya ja mata wannan ƙaddara. Hakan ya shiga damun zuciyarta gaba ɗaya. Ɓangaren Imad kuwa da ƙyar Dr. Mera ya ɗauko shi daga ƙasa ya yi da shi zuwa kan gado. Gaba ɗaya ya faɗa wani hali na tausayi, hatta jikinsa gaba ɗaya sai da ya ɗau ɗumi. Ruwa mai sanyi dakto ya ɗauko ya miƙa masa babu tantama, ya amsa tare da miƙewa kaɗan ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Ɗan kaɗan ya kurɓi ruwan ya cire a bakinsa, jin yadda ruwan ya tokare shi a ƙirji, da sauri ya ajiye ruwan yana ƙoƙarin cusa kansa a tsakanin cinyoyinsa. Dr. Mera ya yi sauri ya hana shi. Cikin yanayin yi masa faɗa ya ce, "Wai me haka ne Imad, ba ka da hankali ne? Ka yi controlling ɗin kanka mana." Hawaye kawai yake yi gaba ɗaya ya zama wani iri don tamkar ransa aka taɓa, haka yake jin zafin abin a zuciyarsa. A hankali ya ɗago kansa ya kalle shi muryarsa a sarƙafe ya ce, "Dakto, ina yarinyar? Please kar ka ce ka bar ta a asibiti tare da wancan mugun mutumin. Na rantse da Allah ba zan taɓa ƙyale shi ba. Ba na tunanin kuma shi ya haife ta. Sai na yi ƙararsa, ban san kowa bai san ko waye ni ba ne." A zuciya ya furta hakan ganin ma ba zai iya bambami haka kawai ba ya harzuƙa ya miƙe tsaye a gaggauce. Da sauri dakta ya sha gabansa cikin yanayin da babu wasa a cikinsa ya ce, "Ina kake tunanin za ka tafi? Za ka shiga tsakanin 'ya da mahaifinta ne? Ba shi ya kawo ta duniyar ba?" A hasale dakto ya ce, haba dakto, don shi ya kawo ta duniyar ba fa shi zai sa ya azabtar da rayuwarta ba. In har ina numfashi yau ɗin nan sai ya gane kuren shi. Sai na yi reporting ɗin shi to International Human Rights, kuma ba zan bari ba sai na tabbatar da cewa ya wulaƙantu. Bai ƙarasa ba dakto ya yi saurin ɗaga mai hannu cikin dakatar da shi ya ce, "Ya isa haka Imad, ya isa haka. Muna magana a kan family ne a nan, da kai da Alhaji Zaid ban san me yake damun ku ba. Da kuka kasa yayyafawa ruwan sanyi ma zuciyarku, ba fa a yin haka Imad. Kar ku manta fa duk hukuncin da aka yanke shi cikin fushi ƙarshensa nadama ne. Dukkanku kuna ta fushi, kun ɗauka kuna taimakon yarinyar ne? A'a, gaba ɗaya kuna sa yana tsanar rayuwarta ne gaba ɗaya. Babu abin da zai taimaka ma rayuwarta a yanzu kamar rufin asiri. Wallahi ba za ta iya ɗaukan waɗannan abubuwan ba gaba ɗaya. Idan kuka firgice da fushi har maganan nan ya je ya barbazu, kuna ganin ba za ta rasa ranta ba ne? Duk wani abin da zai jawo asirinta ya bayyana a duniya zai iya kashe ta, sabida abin da ya afku da ita ba kowa ba ne sai ita. Kuma ba kowa ne zai iya ɗaukan hakan cikin sauƙi ba. Wasu mutanen gaba ɗaya ita suke zargi, za su iya cewa kwaɗayin mahaifinta ya ja mata, wasu ma ba za su yarda cewa ba ta da laifi ba.
Don haka ku fara yin tunani a kanta. Duk fushin da za ku yi, ya kamata rayuwar yarinyar nan tana gaba da komai, ya zamo muku shi ne a gaba. Shi kuma sai dai mu ce Allah ya shirye shi, ita kuma ƙaddarar ta kenan. Allah bai ba ta mahaifi na gari ba. Dr. Mera yana rufe bakinsa Imad ya ja tsaki ya bangaje shi ya waje, da sauri ya biyo bayansa yana ta magana. Amma bai kula shi ba, tsabar ransa a ɓace yake, bai ma jira mota ba ko cab, da ƙafa suka dinga takawa har suka isa cikin asibitin. Wayyo Allah, duk sanda na karanta wannan shi gaba ɗaya dai abin ba daɗin ji, domin ni kaina mai karatu wannan abin ya bani tausayi. Irin su ya malam kam sai dai mu ce Allah Ubangiji ya cire su daga cikin duhun jahilci da girman kai. Amin summa amin. Cikin sauri kowannensu yake tafiya suna kaiwa bakin ƙofar ɗakin. Dr. Mera ya yi saurin dakatar da shi da hannu sannan ya janye shi baya. Cikin ƙwayar idanunsa yake kalla cikin yanka mai wani ya ce, "Kai ka nutsu, ina gaya maka ni zan duba lafiyar yarinyar, kai kuma babu ruwanka da mahaifinta, ka ji na faɗa maka." Fuskar Imad a murtuke da ƙyar ya gyaɗa mai kai ya ce, "Na ji." Daga nan Dr. Mera ya doka sallama cikin turawa ƙofar, Imad na biye da shi a baya. Gani suka yi babu kowa a nan face ma'aikatan asibitin, cikin sauri Imad ya bangaje shi ya ƙarasa gaban gadonta. Ganin Dr. Amando yana ta faman mata gwaje-gwaje, an ƙara sakaya mata respirator a hancinta, ta yi shatab cikin wani mawuyacin yanayi ba ta ko iya motsi. A mugun dame ya ce, "Doctor, lafiyar ta kalau kuwa?" Cikin harshen Turanci Doctor ya dafa kafaɗansa ya ce, "Babu komai sir. Kawai dai ta ɗan sake tsorata ne." Wani sanyi ya ji a ransa da aka ce mai haka. Daga nan doctor ya yi musu sallama suka fita, hankali ya sauke ajiyar zuciya ya maida numfashinsa a hankali. A sanye ya ƙaraso har inda kanta yake, wani kallon ta yake yi yana jin azabar tausayinta na ƙara nakasa masa gaɓoɓin jiki. Hannunta da ke shimfiɗe a gefe ya tallafo cikin nasa ya riƙe sannan ya kwantar da fuskarsa a kai yana mai sauke ajiyar zuciya. Ya kai minti 5 haka cikin saka maganganun a ransa wanda shi kaɗai kaɗai ya san ma'anarsu a ransa. Ya kasance masa tamkar dole ne ya kare martabar Rufaida ta hanyar rufa mata asiri, amma baya jin zai taɓa iya haƙura ya tursasa ransa ya yi haƙuri a kan abin da aka aikata ma rayuwarta. Dole ya nemo mata ‘yanci. A ransa ya furta hakan da wani irin zaƙewa da dagewa. Duk yanda suka yi ni dai ba zan bari maganan nan ta wuce a haka ba. Ya shafa fuskarta a hankali ya ce, "Kin cancanci a nema miki adalci, insha Allah zan nema miki, na miki alƙawari." Wayarsa ce ta yi ƙara, ya saka hannunsa a cikin aljihun wandonsa ya ciro ya maƙala a kunnensa, yana gama jin abin da ake faɗa mai ya ce okay, sannan ya katse wayar ya ci gaba da kallon fuskarta. Jin da ya kamar an dafa kafaɗarsa ya sa sai ya ɗago ido, ido huɗu suka yi da Dr. Mehra wanda tuntuni yake latsa wayarsa a gefe. Ganin yadda yake kallonsa ya sa ya sunkuyar da kansa ƙasa a hankali. Nan da nan Dr. Mehra ya janye shi daga jikinta suka koma can gefe. Har yanzu bai iya ɗago kansa sun haɗa ido ba, wani nannauyan ajiyar zuciya ce ta kubce masa, cikin tattaro natsuwarsa ya ce, "Imad." Bai amsa mishi ba ya rintsa idanunsa. "Imad, don Allah ka nutsu. Akwai abin da ba daidai ba a case ɗin nan, dukanmu muna buƙatar nutsuwa. Na tsane ka na ganka a wannan na tsani na ganka a wannan yanayin, kai da ka fi mu iko da ita a yanzu." Lumshe idanunsa ya buɗe yana kallon Dr. Mera, muryarsa kamar mai shirin yin kuka ya ce, "Dakta, don Allah ka daina faɗa min haka, ka daina cewa in bar ɗaga hankalina. Jibi fa abin da suka yi mata, don Allah, ta ya zan iya manta hakan da sauri?" Da sauri ya tsare shi da cewa, "Na sani Imad, yarinyar da kanta ta gaya mana komi. Na tausaya mata sosai, amma ba na son mu yi wani ko Wani kuskure ko da ƙarami ne. Ba na so zuciya ta ɗebi ku yi abin da zai halaka rayuwarta gaba ɗaya. Juyawa ya kalli fuskarta daga can ya ce, ina ga fa ta dawo cikin hankalinta. Lokaci yana ƙurewa kaga kuma ana kan doka. Amma zan ƙara bincikar ta in gani in dai akwai buƙatar ƙara mata lokaci. Imad ya saurin cewa, "No doctor, ba na so a jawo wani lokaci. Ana kira na a ofis ɗin oganmu. Na tabbata ya Sheikh yana can, so zan je in same su in ji me suke tattaunawa. Ya kamata ni na fara sanin komai." Dr. Mera ya ce hakan ya fi, yana mai dafa kafaɗunsa cikin ƙara ƙarfafa shi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce ma doctor sai an jima. Yana furta hakan ya juya ya saka kai ya fice a asibitin gaba ɗaya. Wani babban gwamnan building ya nufa yana tafiyarsa cikin sauri, daga ganinsa ka san bai buƙatar kula kowa. Isarsa ke da wuya aka wuce da shi can sama zuwa wani hamshakin ofis na lauyoyi wanda ya gaji da haɗuwa. Yana tura ƙofar ya ci karo da su a zazzaune a gaban mai shari'a. Ko kaɗan bai sha mamaki ba saboda ransa ya riga ya ba shi hakan. Kai tsaye ya ƙaraso cike da mutuntawa ya gaishe da ɗaya mutumin da ya gansu tare, wanda bai san waye shi ba, amma dai tare da mahaifinsa wani abokinsa Barista Asad Zain wanda suka yi kes ɗinsa na ƙarshe tare a Egypt ba da daɗewa ba. Sunan mutumin Sheikh Zainuddin Abdulshakur, wanda shi ma ya yi ritaya kuma malami ne daga Al-Azhar University da ke can Egypt. Sai dai yanzu bai san wa ya kira shi ba, amma bai fiye tsammanin ya Sheikh ne ba don ba ƙaramin ƙarfafan alaƙa suka ƙulla a kan aikinsu ba. Tun barinsa asibitin ya Sheikh ya nemi Sheikh Zainuddin musamman sabida a taimaka ma ɗan uwansa ya malam da ‘yarsa Rufaida. George Lara already ta yi musu bayani, ta tabbatar musu da cewa 'yan gwamnatin Bulgaria za su iya kashe su. Ba su damu da ko a yi adalci ko kuma a yi ba, amma muddin maganar ya jawo hakan tona musu asiri, to babu shakka rayuwar Rufaida da na familinta zai iya zamowa a cikin mummunan barazana. Duk maganar nan da ake yi ya malam bai ce uffam ba, don shi ba ma gane Turanci yake ba, tsananin haushi da tsanarsu ma yake ji a ransa. Tun Imad bai samu zama ba George Lara ta shiga warware masa bayanai bisa alfarmar da ya Sheikh ɗin suka zo nema. Tana da tabbacin cewa in har aka ƙyale Imad da kes ɗin to tabbas sai ya samu gaskiya, amma kuma hakan zai yi wahala a karɓa sabida cewa da aka yi abin ya shafi martaba da kimar familinsa. Imad ya yi abubuwa da dama a kanta, wasu cases da yawa yakan yi ne saboda ita, amma ba don son ransa ba. Yaron yana mata biyayya kuma takan yi alfahari da shi, amma ita ba ta taɓa masa wani abu muhimmi a rayuwarsa ba da zai nuna ita ma za ta iya barin halak don shi ba. A yanda ya Sheikh ya yi convincing ɗinta a yau shi ne lallai suna so a sauƙaƙa kes ɗin Rufaida, a kori a ƙyale Imad ya yi bincike. Sun fi so a ba su yarinyar su kai ta gida can Najeriya, su za su ji da nema mata lafiya da sauƙi. Sun tabbata da saka bakin Sheikh Zainuddin cewa za su tsaya a kan duk wani matsala da zai taso, sannan za su kiyaye duk wani sharaɗi sosai. Abin da suke buƙata kawai su kare rayuwar Rufaida. Bayan haka ya Sheikh ya warware mata komai, ta gane cewa ba laifin yarinyar ko kaɗan. Takura ta aka yi na rashin samun damar ƙwacin 'yancin kanta. Ita kanta ta tausaya ma Rufaida ba na wasa ba. Zaman Imad ke da wuya ta shiga fahimtar da shi cewa yadda take so ya bi da kes ɗin. Ya gane sosai da sosai. Kwana 2 kawai za ta ba shi ya tattara medical report, za ta yi final approachment na kes ɗin jibi da sassafe za a kulle kes ɗin Rufaida. Amsa ta kawai yake yi da wani irin izgili da fushi a muryarsa. Ita kanta ta san an taɓo shi har zuci, but maganar kamar oda ne, don haka babu yadda ya iya. Tana kammala shimfiɗa masa bayanan ta ya kama hanyarsa Ya waje ya ba su waje. Daga nan asibiti ya nufa direct ya samu Dr. Mera da Dr. Amando suna ta aikin su kafin can sai ga ya Sheikh su ukun su sun iso. Bacci take yi gaba ɗayanta. Waje samu ya zauna shi kaɗai a waiting room yana jiran su har suka kammala suka fito daga ɗakinta. Limsassun idanunsa da suka yi ja ya buɗe tare da binne duk wani zafin da yake ji a zuciyarsa yana ta kallon su. Tuno abin da Judge Lara ta umarce shi da ya yi a kan case ɗin yakan kassara masa zuciyarsa matuƙa. A ransa ji yake kamar an danne shi ne da wani ƙatoton dutse mai nauyin gaske. Ya Sheikh ne ya juya ya kalli Sheikh Zainuddin ya ce masa ya fara yin gaba tare da ya malam su je public ministry. Imad da ke kallon su daga can nesa bai ma motsa ba don sai yanzu yake tuna cewa duk wannan abun bai ma samu damar ganawa da ya Sheikh ba don ko gaisawar kirki ta fatar baki ba su yi ba, ganin har an wuce da ya malam da ɗaya ofisan da zai yi signing wasu fefofi ya sa Imad jin ƙarfin gwiwar ƙarasowa jiki a mugun sanye yake tafiyarsa. Yana ji a jikinsa yadda ya Sheikh ɗin ya ƙure shi da idanunsa wanda har ya iso dab da shi. Bai iya ɗago idanunsa sama ya kalle shi ba, yana isowa dab da shi ya rusuna har ƙasa jikin shi a sanyaye ya shiga gaida shi cikin ladabi da mutuntawa. Kallonsa kawai yake yi sanin cewa ba a daidai yake ba, wani tausayin shi ne ya shiga mamaye shi. Bai ma kammala amsa gaisuwar ba ya saka hannu ya ɗago shi cikin miƙar da shi tsaye yana ta kallon shi. Ajiyar zuciya ya sauke cikin sassanyen murya, muryarsa da ke fitowa da sigar lallami ya ce, "Lafiyarka ƙalau?" Imad ya ƙasa da kanshi ya kasa ɗagowa, wasu zafafan hawaye ne suka yanko a idanunsa don haka bai amsa ba. Ya Sheikh ya daɗa sauke muryarsa can ƙasa ya ce, "Haba sarkin yaƙi, bai kamata ka shiga damuwa ba, da wanne zan ji fi sabilillah." Cikin kulawa ya ce, "Imad." Ya daɗa girgiza shi a taƙaice ya ce, "Wai me yasa ba za ka taɓa zamowa namiji a gabana ba ne ba iye?" Ai kuwa yana gama furta hakan ya ji mutum ya faɗo a jikinsa ya rungume shi sosai kamar wanda zai ga babu abin da yake sai babu abin da yake sai sauke ajiyar zuciya. Shekaru da dama rabuwarsu da su ga juna, bayan haka ma family banda Dr. Mera da Mufrad babu wanda ya fiye haɗuwa da su personally, shi kansa bai san yana kewarsa haka ba sai yanzu. Sai yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalamu, kwana lafiya. Da suna Allah.